Yi abubuwa tun a shekara ta 2019 kusan aka fara wani abu da ya shafi, za mu iya cewa karo na farko a tarihin jihar Kano, musamman a zamanin daular Fulani, wanda ya janyo ainihin gabatar da wata doka wadda ta yi sanadiyar raba masarautar Kano guda ɗaya da aka saba da ita a matsayin gida biyar. Abin da za mu fara kalla ma tun daga fari shine ainihin abun nan da aka yi a wancan lokaci. Menene huruminsa a doka da kuma in ce a idonku na masana tarihi?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ka faɗa, an zo an ƙirƙiri masarautu, an yi amfani da majalisa, an ƙirƙiri masarautu a Kano. Gwamna Ganduje ya yi wannan. Kuma madogararsa cewa mutane ne suka zaɓe shi. Saboda haka a tunaninsa duk abin da ya yi daidai ne saboda legitimacy ɗinsa constitution, democracy shine abin da ya ba shi damar ya yi wannan. To sai kuma mu duba su masarautu menene ya ba su dama, menene ya ba su legitimacy. Abin da ya ba masarautu legitimacy ko dama shine jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo da aka yi a 1804 zuwa 1807 a nan Kano. Saboda haka aka yi wannan jihadi, aka tabbatar da wanda ake kira Amir. Dogon labari. Suka yi mulkin su har zuwa lokacin da Bature ya zo. Bature ya zo ya ci gaba da amfani da su a matsayin wanda za su taimaka masa, ya yi mulki da su, ya yi amfani da su ya yi mulkinsa. To saboda haka da zai tafi kuma ya bar su a yanda suke. Amma a wasu masarautu na arewa, musamman kamar misali kamar Katsina, Turawa sun canja daular, wato dynasty ɗin. Sun mai da ita wurin Sulluɓawa daga Dallazawa. A Daura sun mai da ita daga su ma wanda suke mulkin zuwa wanda suke yi da. Kaga an yi biyu kenan. A Kano ma Falma da Kagil sun so su yi wannan. To Allah da ya taimake su Sulluɓawan aka canja, Temple ya zo ya zama shine resident. Abin da Kagil ya so bai yiwu ba. To tun da Kagil ya zo, kaga wannan lokacin da Kagil ya wannan abin da ya lokacin Sarkin Kano Abbas, ba a sake yunƙurin rusa gidan Dabo ba sai da Ganduje ya zo. Me yasa na ce rusa gidan Dabo? Saboda shi Ganduje ya yi amfani da doka, abin da ake kira positive law, ya ƙirƙiro masarautu. Wanda yake wannan bai dace da constitution ba, kuma bai dace da tsarin ita kan ta sarauta ba.
Duk da dokar da a lokacin suka ce sun yi amfani da ita?
To ai ba doka suka yi amfani da ita ba. Gwamna ne ya je ya kai aka yi doka a majalisa. To abin da muke so mu nuna maka cewa wannan dokar ba ta da hurumi a constitution ɗin Najeriya. Amma ya yi amfani da ƙarfinsa suka juya, don mun kai shi ƙara. Aka je kotu aka yi abin da za a yi, kuma abu ba zai yiwu wata kotu da har yanzu ana shari'a. To saboda haka ya yi amfani da wannan dokar ya ƙirƙiri masarauta. To ya za a yi ka ƙirƙiri masarauta kai ba jihadi aka yi ba? Shi ya ce shi ɗan Fodiyo ne. Haka ya faɗa, ya gaya wasu mutanen shi Ganduje. Saboda Shehu Usman ɗan Fodiyo shi ya ƙirƙiri wa'annan mutane ya ba su tuta suka zama suna yi, kuma Bature ya ci gaba da yi da su. To amma shi yanzu da ya zo sai ya tafi ya je amfani da constitution na matsayinsa na gwamna. To constitution kuma bai baka damar ka ƙirƙiri wani office ka ce sai ɗan wane ko jikan wane ba. Wannan ya saɓa wa spirit na republic. Kowa a duniya ya san wannan. Ba ka da dama yau ka zo ka yi amfani da doka ka ce sai wane ɗan wane za a ba shi office. Tunda sarki public office ne. Masu zaɓen sarki public office ne. Saboda haka ba ka da damar da za ka zo ka yi amfani da constitution ka ce ka ƙirƙiri public office. Su ma wa'annan abin da ya sa aka ƙirƙire su saboda jihadi ce ta yi. Kuma suka ci gaba da claim, is a claim. Aka bar su a kai. Ba wai wani ne ya zauna ya je doka ya ba su ba. Saboda idan ka ce ka yi doka ka ba su, wata ran wani zai yi doka ya soke su. Kuma shi constitution cewa ya yi duk wani mutum wanda yake citizen, gashi nan section chapter 2 na constitution ɗin Najeriya.
Kuma section 2 na wannan chapter 2 ɗin ya kawo wannan maganar cewa duk citizens na ƙasa suna da right and obligations, ba za a yi discriminating ɗinsu ba. Saboda haka ba za ka iya yin doka ka ce sai wane ko ɗan wane ba. Saboda mai constitution ya ce every citizen shall have equality of rights, obligations and opportunities before the law. Saboda haka idan kai doka, section 17 ne, subsection 2 paragraph A ya faɗi wannan a chapter 2 on fundamental human rights and constitution. Saboda haka idan kai doka ka ce wai wani ne kawai zai wannan doka za ta yi aiki da kansa, ka saba wannan. Saboda an ce equality of rights, equality of obligations, equality of opportunities. Ka zo ka yi doka ka ce sai wane da ɗan wane. Haka Ganduje ya ta ya sa hannu. Saboda ka ga a nan ya rusa kansa. Wannan common sense zai baka, republic ne Najeriya, ba monarchy ba ne. A monarchy za ka iya wannan. Kuma tun 1963 Najeriya ta zama republic. To sai magana custom and tradition. Custom and tradition shine jihadin ɗan Fodiyo da aka yi, ya ba wasu mutane wasu gidaje. Saboda me? Saboda sun yi jihadi. Aka tabbatar da su, Bature kuma ya zo ci gaba da su. Saboda haka sai ka bari idan sun samu matsala a kan za su je kotu, sai amfani da custom and tradition. Amma da ranar da ka rubuta sai wani ya zo ce shi kuma yau na ba wani gidan. Yanzu wani gwamnan zai iya zuwa ya ce Kutumbawa ne. Ya za ka yi da wannan? Kaga ba shi right da za ka ɗauki abun mutane ka ba su. Su ma wa'annan mutanen kawai suna da shi ne because they have a claim. Saboda me? Saboda suna da claim. Sannan kuma da ya tashi yin dokan nan, su kansu sarakunan da ya ƙirƙira sai ya ɓata su.
Ta wace fuska?
Yauwa, saboda a ƙa'idar tsarinsu da suka gada, saboda duk wannan sarakunan da ya ƙirƙira, ya ce gidaje uku. Ya ce Gaya gidan Abubakar Sayyadi, ya ce Rano gidan Isau, ya ce Ƙaraye gidan Nadoji. To kaga in banda Rano, wa'annan garuruwa, wato Ƙaraye da Gaya, sarakunansu a wancan lokacin da aka yi jihadi ba gida ɗaya ne yake yi ba. Amma Ganduje ya zo mai da shi gida ɗaya. Kuma su wannan abin da suka dogara da shi aka ba su sarauta nan saboda sun ce iyayen sun yi jihadi. To me yasa za ka mai da shi gida ɗaya?
Kaga an sarayar da haƙƙin sauran gidajen kenan.
An tsayar da haƙƙin sauran gidajen. Yanzu kaga Ƙaraye, ga littafin suna da suka yi kafin a yi wannan masarautar. Shafi na 73 a cikin wannan littafin za ka ji abin da ya faɗa. Zan karanta ma shi. Ba ni na rubuta ba. Da Turanci. Ya ce, "It is claimed by Kadiri 1971 that the impact of political strategy of succession," wato gado, "developed by leaders in Kano known as the doctrine of Sigege was interesting in Karaye, since none of the four rulers, four Fulani rulers of Karaye was succeeded by either his son or his kinsman. These four rulers of Karaye under Fulani dispensation were Nadoji, Kecha, Tambari and Kwasallo." Wannan su suka faɗa da kansu. To amma Ganduje yanzu ya zo ya ce wannan sarauta da ya ƙirƙira ya ba Ƙaraye sai ɗan gidan Nadoji. To su ina wa'annan mutanen? Kaga ya ƙirƙiri fitina kenan. Haka yi a Gaya, a Gaya gidaje ko kuma clan guda nawa ne ma suke yin sarauta? Kaga akwai Zakirawa, akwai Torankawa, akwai Kurawa, akwai Shirawa, akwai Bare-bari, akwai Jobawa, akwai wanda suke da Kila. Wannan duk sun yi daga lokacin da Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya naɗa, kafin ma ya naɗa Abubakar Sayyadi, ai Hatsa'ir ya yi. Saboda haka Hatsa'ir kuma gashi Bazakire ne. Sannan Ahmadu Bahodiye Batoranke, duk sun yi kafin Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya naɗa Abubakar Sayyadi. To a dalilin me yanzu zaka zo ka yi doka ka ce a Gaya sai gidan Abubakar Sayyadi? To na Ƙarayen ma abun mamaki, ko kwanan nan 1969 zuwa 1981 wanda ya sarkin Ƙaraye ma Basulluɓe ne. Saboda haka kaga wannan doka da ya yi kawai ya yi ta ne don ya kawo rigingimu da ɓata zumunci da gidan sarkin Ƙaraye na yanzu, da gidan sarkin Kano Ibrahim Dabo, da gidan Abubakar Sayyadi, da duk wani wanda ka sani akwai auratayya, 'yan uwan juna ne.
Amma ya zo ya ce sai wane da wane. Me yasa na kawo wannan? Saboda ita sarauta yadda take, ai abu ne wanda da Turawa suke cewa negotiation. Lokaci shi yake bayarwa, za a ɗauki wannan a ba wannan. Kamar yadda Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya a Zazzau. Kaga gidaje uku ne. Yanzu sai ka zo Zazzau kawai ka ce gida ɗaya za ka bayar?
Su za su yi ta yi.
Eh, kaga ka ƙirƙiri fitina. To abin da Ganduje yake nan a wannan dokar tasa. Saboda shi mutum ne mai son ya haɗa fitina tsakanin mutane. Kuma ya yi amfani da hukunci da Allah ya bashi ya cutar da jama'a. To kaga ina buƙatar cewa lallai a canja wannan. Sannan magana ta biyu, ita a tsarin sarauta wanda yake shi ma ba ni na faɗa ba.
To amma ranka ya daɗe, kafin mu haura wannan gaɓar, kamar yadda ka ce a tsarin doka ya kamata a canja wannan. A baya kun ƙalubalanci shi wannan aikin da ya yi, kuma a yanzu ta ya za a canja wannan tsarin?
Ka bari sai na zo wannan. Ka bari ne maka bayani, zan gaya maka abin da za su yi, abin da ya kamata su yi a dokar. Amma abin da nake so in gaya maka cewa ita wannan dokar ta sake karya ƙa'ida. Wannan ma ba ni na faɗa ba. Marubucin tarihin Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shi ya yi, ka gan shi nan. Wannan shine official biography na Sarkin Kano Ado Bayero. Ya ce gidajen sarauta kala biyu ne a Kano. Ya yi maganar wanda suke superior aristocrats da kuma wanda suke inferior. Superior aristocrats ko kuma wanda ya sa senior one or whatever za ka kira shi, wanda yake suke gaba, su ne wanda suke sarki, gidan sarki da gidajen hakimai. Wanda suke kuma a bayansu su ne gidajen dagatai da masu unguwanni. To Ganduje da ya tashi sai ya zo ya ɗauki manyan gidaje ya ɗora su a ƙarƙashin wa'anda suke ba su kai su ba. Me yasa na ce maka wa'anda suke ba su kai su ba? Shi ma za ka gani a cikin littafin Adamu Fika ya jera irin wannan sarakunan na ƙauye, kowanne da martabarsa. Ka gane? Da matsayinsu. Wato abin da ake kira, an ce musu manyan dagatai ko za ka iya ce musu territorial chiefs. Ka gane? To haka suke a tsare. To shi da kansa Adamu Fika ya jera su. Kuma a jerin da ya musu, wa'annan mutanen dukansu, wa'annan sarakunan da suke na da Ganduje ya mai da su sarakuna, wato Gaya, Rano, Ƙaraye da sauransu, suna da irin tsarinsu. A tsarinsu Sarkin Gaya yana can ƙasa, bai ma kai Sarkin Fulani Ɗanbatta ba, bai kai Sarkin Shanono ba, bai kai Sarkin Bebeji ba. Ka gane? Wannan Adamu Fika ne ya kawo shi da kansa ya lissafa su. To saboda haka, amma shi yanzu Ganduje sai ya zo ya ɗauki babbar sarauta ta Makama misali, banda ita ma duk ya yi irin wannan abubuwan da ya yi. Sai ya ce Makama yana ƙarƙashin Sarkin Gaya. Kafin a yi wannan masarautun nasa, Sarkin Gaya shine na 46 a Kano. Makama shine na shida. Sai ya mai da shi ya ce ya tafi ya je ya zama ƙarƙashin Sarkin Gaya ya gaishe shi. A dalilin me za ka gaishe shi? Kaga dai constitution bai ce dan kana wani office ka je ka gaida wani ba. Ko kuma wani is superior to other. In kuma ka ɗauko tradition, Sarkin Gaya baya nesa ma yake da Makaman Kano. Makama yana na shida, Sarkin Gaya yana na 46. To a da dalilin me za ka ce Makama ya koma ya je ya gaida Sarkin Gaya? Kaga
A maida na ƙasa sama.
Saboda haka Ganduje ya sa rigar Shehu Ɗan Fodiyo kenan, kamar yadda ya faɗa. To kaga wannan ya saɓawa doka, dokar custom. To banda wannan duk ya cacakuɗa abubuwa. Ya zo misali ma a gidajen da ya ce ya ƙirƙiri masu zaɓen sarki. Da ya ƙirƙire su kuma sai ya wofantar da wasu ko kuma ya kawo fitina a tsakani. Ya zo ya ce madaki sai gidan Malam Jibir ne kawai zai yi. Wanda yake ba daidai ba ne, da Malam Jibir da Malam Goshi kowa haka ya gansu. Sai ka ce wanda yake daga gidan Malam Goshi ba zai madaki ba. Ya zo gidan su Makama ya ce wanda zai sarautar Makama sai daga gidan Malam Bakatsine. Ba wanda ya taɓa raba Malam Bakatsine da Malam Sa'idu da Habiba. Duk 'ya'yan sun yi Makama kafin zuwan Bature. Saboda haka baka da damar da za ka zo ka canja wannan a yanzu. To kaga wato abin da shi Ganduje ya yi duk ya jagwalgwala. Kuma maganar da nake gaya maka cewa su wa'annan matsayinsu bai kai kamar yadda yake a tsari yanda shi Adamu Fika ya kawo shafi na 53 a littafinsa. Ya ce Sarkin Jahun, Sarkin Bebeji, Sarkin Fulanin Sankara, Sarkin Fulanin Shanono, Sarkin Kunci, Sarkin Ɗanbatta, sai nan sai Sarkin Rano.
Sannan sai Sarkin Dutse, sai Sarkin Gaya, sai Sarkin Ƙaraye, sannan Sarkin Birnin Kudu, sannan Sarkin Fulani Ja'idanawa. Ba su wannan fa level ɗinsu fa bai kai na wa'annan irin su Makama da sauransu ba, wanda suke superior aristocracy, amma Ganduje ya zo ya canja wannan. To kaga wannan abu ne wanda yake na fitina, kuma ya yi shi da gangan ne saboda ya haɗa mutane faɗa. To ya za a gyara? Shi ne ya ce maka dakata. Zan baka ansa. To yanda za a gyara, ai majalisa tun da abin da Ganduje ya amfani da shi ana kiransa positive law. Saboda haka majalisa yanzu za ta iya zama ta ce ta soke wannan duk dokokin da Ganduje ya yi. Shikenan, a koma yanda ake kafin a yi dokokin.
Kuma sun soku.
Sun soku. Ai kawai yanda ake yin doka za a yi just two three sentences sai a buga. Shikenan, gwamna ya sa hannu, a ce gwamna a bashi ikon duk ya gyara abin da aka lalata. Shikenan, ka gama da wannan tatsuniyar tasa. Tunda ya saɓa wa ƙa'idar Najeriya ta constitution, ya saɓa wa tradition, kuma ya kawo fitintunu da zumunci a tsakanin mutane. Saboda haka ba abin da za ka yi ka gyara shi sai dai ka rushe.
To kamar abin da wasu suke gani a jihar Kano, abu ne da ake ganin kamar yadda kai maganar doka a wancan lokacin kun ƙalubalanci shi wannan samar da masarautu da gwamnatin da ta gabata ta yi. A yanzu hakan kamar yadda ɗazu kai bayanin wata gwamnatin ma za ta iya zuwa ta yi wani abu makamancin haka misali. Me ya kamata a yi ko da wannan gwamnati yanzu da take kai ta kalli wannan doka, kamar yadda ya zuwa yanzu al'umma sun fara miƙa kiraye-kiraye ga gwamnati kan cewar a dawo da wannan doka a ƙara gyara ta a gaban majalisa? Menene abin da ya kamata a yi bisa doka yadda ba za a ƙara samun irin wannan ƙalubalen da aka samu ba?
Ai na baka ansa cewa na farko dai su majalisa za su yi doka cewa sun soke dokokin da Ganduje. Idan suka soke dokokin da Ganduje, shikenan, an koma kafin wannan dokokin. Kuma a dokar su ce sun ba gwamna dama ya gyara duk inda Ganduje ya lalata. Ka rufe wannan bayani. Saboda haka kuma wani abu da zai biyo baya magana ce ta siyasa da demokradiyya. Kuma shine negotiation. Shine kuma me ake nufi da demokradiyya. Dama ai shi Ganduje da ya dokarsa cewa ba wanda zai rusa ta sai Mahadi. Bayan kuma da constitution ya amfani kuma democracy ne. So saboda haka democracy ne, ba mu san abin da zai faru nan gaba ba. Magana cewa sarauta za ta tabbata ko ba za ta tabbata ba wani abu ne wanda yake is futuristic, wani abu ne na nan gaba. Amma menene ƙa'ida? Menene doka? Doka, constitution bai yarda ka ƙirƙiri sarauta ba saboda sarauta monarchy ne, Najeriya kuma republic ce. Na biyu, tradition bai yarda ka ƙirƙiro sarauta ba saboda ga tsarin da aka yi da shi tun kafin a kafa Najeriya. To da me za ka dogara? Shi muke faɗa yanzu. Saboda haka in wani ya zo ya yi taurin kai ya sake yin abin da Ganduje, wani zai gyara.
Abu ne da zai zama ba ɗorarre ba kenan.
Ƙwarai, saboda ai haka demokradiyya take. Demokradiyya ana cewa sheer impermanence of situations. Ba wani mutum da zai ce shi ya zo ya ɗora wani abu dole a yi. Ko ba haka ba? To abin da Ganduje ya yi yanzu Allah ya nuna masa cewa ba zai tabbata ba, insha Allah.
To ranka ya daɗe, daga ƙarshe akwai wani saƙo da ake da shi ga baki ɗaya akan wannan gaɓar kafin mu ƙarƙare cikin shirin?
A ni ba ni da saƙona, kawai duk wani abu da ya dace na doka, na tsari, na tafiyar da al'umma da ya dace a yi shi. Ba ma son a lalata sarauta. Saboda haka sai ta koma yadda take kafin Ganduje ya zo, shine gyaran ta kawai.